Salamu alaikum. Ashe biki ji daɗi ba. Allah ya sawwaƙa. Wannan muka ji labari aka ce a kwance keke ma ba kya jin daɗin jikinki. Allah ya sawwaƙa. Allah ya sa zakka ce.
Ya jikin yanzu? To Allah ya sawwaƙa.
Ina baban naki?
Kalau kike.
Alhamdulillah. Ga karatun.
Wallahi tun da in kwanta ban tafi ba ina karatu.
Allah ya bada lafiya.
Amin ya Allah. Ban tafi ba dan aji babana iya cewa za shi gun wannan Auduwan ya ce ya nemi ya bashi kuɗi don ya kai ni gun likita, kuma har yanzu bai mun zancen ba ta ne.
Amma da ya kai ki gidan Hakim, saboda haka jinya kwanciya ba magani ba zai yiwu ba. Waɗa a je gidan Hakim a ga mecece jinya. Don a san mecece jinya a samu maganinta. Kuma Allah ya koro da afuwa da Allah ya sawwaƙa.
Masha Allah, sannunku.
Sannu ka dai.
Ina yini? Alhamdulillah wallahi. Ya yaran?
Wallahi kalau.
Kalau insha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Da Rabi take da jikinta?
Wallahi Rabi alhamdulillah an samu lafiya da sauƙi.
Ma ba ta jin daɗi.
Eh wallahi.
Amma ai da an tafi gidan Hakim.
Zazzabin zamani ne, kin san zamanin nan he haƙuri. Kuma gidan Hakim mun je mu dai hakan nan an yi daidai gwargwado. Sai kuma dai a ta addu'a Allah ya bada lafiya.
Allah ya bada lafiya.
Allah ya sawwaƙa.
Allah ya sawwaƙa mu.
Salma, ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Wannan jika kice?
Eh, jika.
Masha Allah, ina su Dije kuma?
Wallahi kalau.
Kalau insha Allah.
Duk kalau wallahi.
Allah insha Allah.
To mu Rabi za mu tafi kenan.
Allah ya sawwaƙa. Ga wani ɗan masa'ada ne.
To Allah ya sawwaƙa.
Allah ya bada lafiya. Allah ya koro da afuwa.
Abin da nake gani, wannan yaro Yahaya, wannan ya Salamatu ta nutsa cikin ransa. Kuma inda zai ji tawa, da zai nemi 'yar Malam Bala, ya mai hankali, ya mai biyayya, ya mai karatu, wacce ta san me take yi a rayuwarta, da zai fi. To ni abin da nake so na ce a cikin wannan zaman na, inda rabo Allah ya kiyaye, in kuma ba rabo Allah shine mai iko.
Bawan Allah, ka tabbatar mutumin nan yana nan a gidan nan, Alhaji?
Tabbatar ma magana, kaga gugan motar da nake yi. Ko ka ji.
Alhaji, neman taimako na zo ni. Yar tawa ce ba ta da lafiya.
To shine kuma kake ta doka mun ƙofar gida, so kake ka cire mun babi.
Alhaji, ka yi haƙuri. Yar tawa ba ta da lafiya kuma na zo ka taimaka mini, kuma in baka iya taimaka mini ba tana iya mutuwa wannan yar tawa.
To ta mutu man. In ta mutu man ai ba ni na yi ta.
Da Allah ka yi haƙuri, Alhaji.
Malam, bari in gaya ma.
A taimaka mini don Allah.
Ko ni ne uban talaka? Da Allah malam ka ji in gaya ma.
Don Allah ka yi haƙuri.
Ni fa ba mutanen ka ba. Ka duba yana ku yana ku.
Alhaji, ba wulakanci na zo ka nuna mini ba, ka taimaka mini, Alhaji.
Ka je su taimaka. Da Allah malam ka ji zancen da zan gaya. Da Allah ka yi haƙuri a wannan. Da Allah ka je ka bani.
Ka yi haƙuri, Alhaji.
Je ka bani kuɗi.
Allah ya bada haƙuri.
Ke wai malu kike da mata da abin da wai ba san san ki ba. Karatu ya isa. Ai bai kamata ba ke yanzu kunnu ma kika je kika dawo ki zo ki tambayan karatu. Karatu na ce miki kin gama ba da halas ya isa, tunda aka yi wannan ya isa haka. Ni kabo ba zan daɗa fidda ba saboda wannan karatu. Shine kike zuwa kike da mata da safe ki tambayan, da rana ki tambayan, ko yaushe ki ce min karatu. Kin gani ba zan iya wannan aikin. Tana ni sisi ba zan fidda ba saboda karatu. Na zo na sami kin buɗe littafi, na sami kin ɗau kwamfuta. Bas in taɓatan kuɗi a banza a wofi. Me yake tsina namu wannan karatun naki? Ya isa haka wannan karatu a bari kawai, ni ba zan iya ba. Ko ba kina ce ba zan iya ba kawai. In ma za ki ga ni kai rabu da ma da zancen karatu, ni na san ni yanzu abin da na sa a gaba. Eh, ki mun haƙuri da Allah.
Auduwa, ni dai ban san abin da yake wannan da kai ba. In dai aka tambaye ka zancen kuɗi ko zancen taimako, he ka tashi ka ta faɗa ka ta wani abu dai ba daɗi. Rannan ma ina jin dai Manuwa ya zo shi Abban Rabi neman taimako ka taimaka masa. Ni dai Auduwa da ka gane da yafi. Dan arziki yin Allah ne, Auduwa.
Ke lalle wuyanki ya yi ƙarfi, ya isa yanka. Ke yanzu ke ce za ki nuna min abin da ya kamata da bai kamata ba ko? An zo neman taimako gurina na ƙi na taimaka. To ba zan taimaka ba sai me? Na ce ba zan taimaka musu ba su talakawan. He me? Da yake su suka tara min kuɗin. Har kike so wannan ya zo, ni ina da matata ba ta lafiya, ni ina da, ba zan taimaka ba. Wannan ɗan karatun naki da kike yi shine ike so ki zo ki nuna min taimakawa, da yake ke kin fi ni cikar hankali ko? To ba zan yi ba. Ko ba kina ji ba?
Salamu alaikum. Rabi, sannu, Allah ya sauwaƙe. Ya kika ƙara ji? Allah ya sauwaƙe.
Zara, ƙarfi ki sha ruwa mana.
To na gode, Rabi. Ina karatu?
Wallahi Zara, jami'a ce ƙoƙari take so, kuma ga ba kuɗi ga aikin duk ya bi ya cakuɗe. Allah ya ba mu lafiya gaskiya. Mutum ma wannan karatun namu. Ke ga karatun naki.
Wallahi baban naki ne dai Rabi iya da haƙuri tare da ke. Dan domin yanzu ina miki haƙuri a wannan karatu da kike yi, ban taɓa ji ba dai kin ce mini ya ce miki wani abu ta wannan karatu, iya jihadi iya roƙa miki. Ni ban ni da Auduwa yayan nawa. Abun ya taɓarɓare min gaba ɗaya ni dai. Ya ce shi mace ma ba a santa da karatu ba. Mace shi komin abin da za a yi ce gidan mijinta ya fi mata ayya karatu. Dan domin in kika yi karatu kika san dai fari, kika san na sallah ya ishe ki sosai, ya ce mini. Kuma ni yanzu ban san inda zan ƙare da shi ba dai, ina roƙon ki gaya mini abin da zan yi ni yanzu.
Wallahi dai Zara, Auduwa wannan ki to ga za a yi da shi. To kin ga da ke kin isa har kin gama kin isa da handa ake yi. Yanzu da ya baki kin tumma da ya fi miki, kuma shi da yake cewa karatu ba shi na faɗa ta mai. Yanzu ko ta tafi gidan mijin nata to ba ta nafa 'ya'yanta ba?
Salamu alaikum. Zara, sannu. Masha Allah, yau ku ne kuka zo gidan namu? Masha Allah. Masha Allah. Kuma ina karatu dai?
Wallahi Babban Rabi, ni dai ina so na gaya maka ma dan ka min taimako. Ni dai Auduwa ta inda aka hau ba ta nan ake sauka ba, ya ƙi ya mini karatun nan ma dai, ya ce min karatun mace ba san shi ba.
Ni dai Labarin da ke so na baki a zancen karatu, Zara.
ba a san ta da karatu.
Kin ga dai Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa khuzu nisfu dinakum min tilkum al-humaira. Saboda karatu karki soma tunanin da lokaci ɗaya zaki bar karatu. Kin ga ƙawar taki masha Allah ta kusa ta gama yanzu. Ki yi jihadi, karki bar karatu, akwai da babu lalle a yi shi. Kuma na san Auduwa tsanani ne da shi, amma haƙuri zaki yi, saboda in an baki yi da gaske ba, Auduwa zai yi dalilin da ya kika bar karatu. Saboda shi ni ban taɓa gani zai taɓa taya ki ba saboda wai ki gama karatu. Ki yi ƙoƙari, mu kuma za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu da addu'a. Allah ya share miki hanya da za ki samu ki gama wannan karatu naki. Haƙuri ne naki. Wannan shine zancen da nake so na miki.
Kuma kan na ɗau daga lokacin ku dai a samu a ɗan tattauna tsakanin ki da ke da 'yar tawa.
To Rabi, zan tafi, Allah ya sauwaƙe miki, kuma a yi jihadi da karatu Rabi. To na tafi.
Yawwa, yawwa, ina zuwa. Maraba Malam. Madalla, masha Allah.
Malam Musa.
Yawwa, madalla, masha Allah. Karaso, karaso, shigo daga ciki, masha Allah. Madalla, masha Allah. Ina zaman sai.
An gode Allah. Masha Allah.
Ina mutanen gida?
Allah, alhamdulillah.
A dai tsammanin da nake ina sha yanzu kake raina.
Masha Allah.
Nake cewa Manuwan nan lokacin zuwan sa yayi.
Wallahi Malam Musa, ka san harkar zamani wujiga wujigan ne da yawa.
Manuwa.
Kuma ka san
Na ƴar taka Rabi ta ji sauƙi ko har yanzu tana cikin cuta?
Wallahi alhamdulillah ta ji sauƙi kuma har ta sauka makarantar tata.
Wannan ƴa taka Allah ya gyara mata hanya. Taka Allah ya gyara mata hanya mai.
Amin. Malam Musa, a gaskiya Malam Musa, wannan yaro Amadu abokin Yahaya, wannan yaro aikin nasa kullum gaba yake ci, kuma ya kamata a musu magana.
Wallahi Manuwa, wannan yaro Amadu halin nasa kwanan nan ya dame ni. Kuma banda haka ma na ga ya kama faɗa-faɗe. To ni jiya zuwa na daga masallaci na ga wani taro na rikici, kuma sai na ga Abu ya ja motarsa ya je. Sai na ga kamar Ahmad cikin taron. Ina tsammanin shi da Abu ne.
To shi dai ka san hayaniyar tasu ce dai ya an kala-kala, kuma ka san harkar mai kuɗi yanda take.
Eh.
Sai a hankali.
Salamu alaikum.
Haka. Amin alaikum
Alaikum salam. Masha Allah. Sannu.
Kun gangalo.
Ya masha Gode Allah.
Ina yin gidan nan? Gangalo suke.
Alhamdulillah, na gode.
Baraka
Masha Allah. In mun yi magana sai ya ce to shi baya harka da talakawa.
To dama ina neman Ahmadu in tambaye shi.
Kamar yaya?
Ina zuwa. Bari a kira min Ahmadu da Abu. Yahaya! Yahaya! Yahaya, a wannan tsayuwar taka da kake, so nake ka je ka kira mun Abuwa. Kuma duk inda Ahmadu yake, ka je ka kira mun shi.
To. Baba ya ce suka ce suna zuwa.
To, shi kenan. Allah ya kasu.
Allah ya kawo su.
Salamu alaikum.
Mun alaika salamu.
Alaikum salam.
Wala.
Auduwa.
Wala.
Salam. Ya gari Auduwa?
Lafiya mana.
Madalla, masha Allah.
Na ji kana nema na, lafiya mana?
Lafiya.
Eh to ga na zo.
Me ya faru tsakanin ka kai da Ahmadu?
Eh malam. To yaran ne malam na yanzu ka san ba abin da yake cika musu. Yanzu malam kamar ni na zo wuciya da mota. Ahmadu ya sa min ido na tsaya akan hanya yake ta kallo na. Ya iya ban hanya ya wuce. To shi ne malam na ga wai ya na sako na nuna masa matsayina ni waye.
Na gode.
Kai malam bari ma in gaya ma ni so ne na komo in taka shi da motar nan. Na biya kuɗin sa.
Ai in ka taka shi sai mutu.
Ah, na biya kuɗin sa ko nawa ne malam.
To ai Auduwa
Ka yarda ya mutu ma?
Ah. To malam da Allah ma da wani in zo.
Fadar Allah ya ce wala taqtulu allati harrama Allah illa bil haqq.
To ai ni kuɗin sa zan biya ma in na ƙarshe. Wani abu ne? Yawa irin wannan yaro zo so yake shige min cikin hanci.
Akwai zance yana cewa da sanda sanda ake kama biri.
To mu da gudu za mu bi shi mu kama shi.
Kuma ka san cewa komin tsayuwarsa ba zai kwan a hanya ba. Ai da ka yi haƙuri da ya matsa.
To ya matsa mu.
Amma wannan aiki naka.
Saboda ni
Malam Musa wannan aiki ai ya kamata ya zama akwai mutunci a wannan aikin.
Ni dai a abin da nake gani bai dace ba wannan rashin mutunci da kake abuwa.
Malam.
Ai dai mutum ne shi koko.
To mutum ai ni ma mutum ne ko ba mutum ba ne.
Lafiya lau.
Kalau dai.
Alhamdulillah.
Masha Allah gafarta malam.
Allah godiya masha Allah. Na gode.
To kai Ahmadu mu ji ta bakinka. Me ya faru ranar jiya tsakaninka kai da Abduwa?
Kashe na ya ka malam ko kuma gani kai?
To yanzu ne dai muke taɓa zancen da ni da Manuwa. Kuma nake tsammanin abin da ya samu Ya gaya mun shi ya ce ya zo wuciya ne da mota kuma sai kana kan hanya baka matsa ba.
Malam, ni ai ba zan tsaya mota ta taka ni ba. Kuma kaga dai malam ba zan kwan, kowa ya san ba zan kwan akan hanya. Kuma malam ko mun gaggawa mafarki ai ya tsuma yi bacci.
Tabbas ko. Ai wannan ba abin da zai sa faɗa ne gani a gani na.
Ka san ni ba zan saurari irin wannan mashiriricin ba.
To ba ga irin zancen nasa ba malam. Ni ranar jiya wucewa na zo yi ba ɗaya nake akan hanya. Ni ga mun ranar jiya ina can a masallaci ya je kamo ni daga baya ce wai nan gun ba gun da zan tsaya ba. Kaga dai ban yi inja inja da shi ba na bashi. To ranar jiya ya sako ike gaya mun bakan maganoni, baƙaƙen maganoni in ka ji.
A'a.
Mishiririci.
Shi dai a zancen masallaci wanda yake so ya zama a gaba yake sai ya zo da wuri. Ko yaro ne ƙarami inda ya zo a gabanka a gaba zai tsaya. Haka muka san al'amarin masallaci.
To ka ji dai irin zancen nasa. Ranar jiya
Ba na sha ba ne, sha wani abu ne daban.
Ya sako ike gaya mun baƙaƙen maganoni. Jahili. Ba ka da adab, mishiririci, mitsiyaci, mashayi.
Ina ganin akwai wata magana.
Kamar yau.
Shi dai arziki riga ce, yau na jikin wannan gobe na jikin wancan. Kuma arziki yin Allah ne.
A kuma tsiyayin kace?
To ai ba wani abin na ce ba.
To kake mun surutu kawa aku?
Shi dai kawai in an ga talakawa kar a ke gani su kaman ba halitta ce ba a saman ƙasa.
An yi haka.
Ai talaka mutum ne.
Malam.
Kuma Allah ne ya yi shi.
Ni yanzu kana aka yi dan a ci min mutunci a nan ko me aka kana nan?
Shi in cin mutunci ne ma in za a yi zancen cin mutunci kai ne ka ci mutunci. Saboda yanzu dai maganar Manuwa da yake ba magana ba ce ta hayaniya.
To ka faɗo malam wannan yanzu wannan ni wannan mutane na ne wannan ne.
Shi dai maganar da Manuwa na ji yayi yanzu ba ta hayaniya ba ce. Kake ce masa wai yana magana kamar aku. Kai kuma maganar da kake ko ci kwaikwaya ba ta yin ta.
Wannan ai cin mutunci ne malam. Ni wannan aikin ai da na san haka ne ma ba.
To abin da nake so daga gurin ku wannan zancen ya kare.
Allah ba zan zo
A wannan zaman namu wannan zancen ya kare. Dan Allah dan Ubangiji wannan zancen abuwa ya kare a wannan zaman namu.
Cin mutunci ne malam wannan.
Kuma Allah ya guce gaba.
To ni dai Ni dai wannan kaga dai duk inda suka san hanya.
Na ce ai Allah ya guce gaba koko.
To Malam Musa, ni dai ina ganin abin da ya kamata mu lura da shi Ahmadu Yahaya. Shi dai arziki duk inda yake wanda yake da tunani. Domin arzikin nan hayaƙi ne. Kana nan kana ta kama kama kana kama kama wata ran sai ka same ka. Ai babu abin da yake dawama a wannan duniya.
An yi haka.
To shi yasa Ahmadu ni abin da zan faɗa ko kuna ai kamar ƴaƴanmu suke mana. To duk inda mutum yake ke tausaya mutum saboda mutunci shine mutum.
An yi haka. Shi ai Ahmadu daman ba shi hayaniya. Ba shi da wani tashi tashi. Kawai yan abubuwan da yake yi ne dai na shaye-shaye. Wannan harkokin nasa na shaye-shaye shi ne laifinsa. Amma to abin da nake so daga gurin ka kai Ahmadu wannan shaye-shayen ka bar shi.
Insha Allah.
Bar wannan shaye-shayen. Shi duk wannan wani reni da yake maka saboda sha ne dai ba wani abu.
A yi ƙoƙari.
Insha Allah.
Eh, saboda na san a karance kake.
Allah ya taimaka. Insha Allah.
Kuma kana da tunani.
Allah ya taimaka.
To shi kenan.
A yi ƙoƙari.
Allah ya taimaka.
Zaman duniya sai ana haƙuri.
Sai ana haƙuri zaman duniya.
To Allah ba da sa'a.
Allahumma amin.
A sauka lafiya.
To Allah gafarta mana. Ni zan tafi.
Muna godiya.
To malam.
Rabbana, rabbana.
Muna godiya. Insha Allah. To shi dai Malam Musa wannan hali na duniya haka nan za mu ta haƙuri kuma. Shi dai duk inda in an ce wai talaka ne ɗan adam. Eh, sai ya haƙuri saboda jarrabawa ce ta Allah.
Ni ba mamakin da nake sai kamar mutum wai in Allah ya bashi kuɗi, ya bashi dukiya, sai yake tsammanin kamar wai fin mutane yi. Shi kuma al'amarin ba haka ba.
Ba haka ne ba.
Kuma ita dukiyar ma ai baka tsaya ka ga yadda za ta yi da kai ba.
Wataƙila ya zamanto ƙarshen ka ya zamanto ba ka ita. Kuma wanda ba shi da ita ya zama yana da ita. Shi tun da aka ci al'amari na Allah ne, ai sai a bawa Allah al'amarinsa. Ba kai ne ba za ka ke hukunci da mutane ba, kana ɓata rai, kana musu wasu abubuwa saboda wai kai kana da dukiya ba. Ina fa za a dace.
Malam Musa, zan ƙarasa gaba.
To shikenan.
Eh, zan ƙarasa gaba.
To shikenan, in mun sake saduwa, a dawo lafiya.
Insha Allah.
Da Allah dai in za ka wuce ka gaishe min su Marka sannan dai.
Insha Allah.
Da Malam Usman ma in ya zo.
To, ina.